Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da kashe babban jami'in ƙungiyar Falasɗinawa ta Fatah Khalil Al-Maqda a harin da ta kai kudancin Labanin. A karon farko cikin watanni 4, ayarin motocin agaji ɗauke da kayan abinci sun samu damar shiga ƙasar Sudan daga Chadi. Rahotanni daga jihar Sokoton Najeriya kuwa na cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da sarkin Gobir na garin Gatawa sun hallaka shi.
Mutanen nan sun harbe sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammadu Bawa jiya bayan la'asar. Wanda ya kira ni ya gaya min ake me tabbacin shi akan wannan. Ya ce ai an waɗanda suke shiga tsakani ana maganganu da su shine suka je don su yi confirming.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Masana diflomasiya na ganin babu wani tasiri da matakin maka ƙasar Ukraine gaban Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe uku na yankin Sahel suka ɗauka kan zargin taimakawa ta'addanci.
Tasirin ba wani tasiri ba za yi, ba wani sakamako ba ne mai ƙari, domin Rasha ba su da ƙari sosai ka waɗancan ƙasashe na NATO wanda za su sa watakila a ce al'amarin ba za yi tasiri ba.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin. Za mu je ma ƙasar Ghana, amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ita ta kai hari kan wani babban jami'in ƙungiyar Falasɗinawa ta Fatah wanda aka kashe a kudancin Lebanon. Rundunar ta yi ikirarin cewa Khalil al-Maqda, kwamandan reshen masu ɗauke da makamai na Fatah, ya yi aiki da dakarun juya-juya hali na Iran kuma yana safarar makamai da kuɗaɗe zuwa yankin gaɓar yamma da kogin Jordan da aka mamaye.
The attack on the outskirts of the port city of Sidon is the first
Wakilin BBC ya ce harin wanda aka kai a wajen birnin Sidon shine na farko da aka kai kan jami'in ƙungiyar Fatah tun da aka fara yaƙin Gaza. Wani jami'i na ƙungiyar ya zargi Isra'ila da yunkurin tayar da gagarumin yaƙi a yankin. Kafofin yaɗa labaran Lebanon dai sun ce an kashe wasu mutane biyu a harin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a karon farko cikin wata 4 ayarin motocin agaji sun sami shiga Sudan daga Chadi ɗauke da kayan abinci da ake matuƙar buƙata a yankin Darfur. Sama da manyan motoci 12 ne suka ƙetare iyakar ƙasar mako guda bayan gwamnatin mulkin sojin Sudan ta amince ta bayar da damar shigar da kayan agaji. Sojojin da su rufe iyakokin ƙasar ne a wani mataki da suka ce zai daƙile makaman da ke kaiwa ga rundunar RSF. Sama da mutane miliyan 10 ne suka rasa matsugunansu tun da aka fara yaƙin a watan Afrilun bara, kuma sama da mutane miliyan 25 ne ke fuskantar matsalar matsananciyar yunwa. 'Yan sanda a Romania sun kai samame gidan wani mai mabiya da dama a shafukan sada zumunta Andrew Tate a wani ɓangare na binciken da ake a kansa da ya jibanci laifukan da suka hada da halasta kuɗin haram da kuma yin lalata da ƙananan yara. Ko a lokacin da aka kai samamen, Tate yana jiran shari'a ne kan zargin aikata fyaɗe da safarar mutane wanda ya musanta. Ana zargin tsohon ɗan damben dai da ɗan uwansa Tristan da kafa wata ƙungiya na masu aikata laifuka a Romania da Burtaniya inda suke cin zarafin mata. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Pakistan sun kama wani mutum da ake zargi da yaɗa labaran ƙarya da suka haddasa tarzoma a Burtaniya. An alakanta Farhan Asif, ɗan asalin yankin Punjab, da wani shafin intanet mai suna Channel 3 Now, wanda ya ba da labarin ƙarya game da mutumin da ya taɓa wa yara uku wuƙa a Ingila a watan jiya.
During questioning, Mr. Asif had said that he had written the
Wakilin BBC ta ce yayin da yake amsa tambayoyin 'yan sanda, Mr. Asif ya ce ya wallafa labarin ne bisa bayanai da ya kalato daga wani shafin sada zumunta na Burtaniya ba tare da ya tantance su ba kuma amma daga baya ya sauke labarin. Labarin na Mr. Asif ya haddasa tarzomar da aka alakanta da wariyar launin fata da kuma na addini a sassa daban-daban na Burtaniya. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya bayyana cikakken goyon bayansa ga Kamala Harris a matsayin 'yar takarar jam'iyyar Democrats a zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba. Yayin da yake jawabi a babban taron jam'iyyar a Chicago, Mr. Obama ya gargaɗi 'yan jam'iyyar cewa akwai jan aiki a gabansu yayin da suke ƙoƙarin doke Donald Trump a zaɓe mai zuwa.
If we each do our part over the next 77 days, if we knock on doors,
Ya ce idan kowannenmu muka yi aikin da ya kamata cikin kwanaki 77 masu zuwa, idan muka kwankwasa ƙofofi kuma muka buga waya muka kuma yi magana da abokanmu, idan har muka yi aiki kamar yadda ba mu taɓa yi ba a baya, to muka tsaya tsayin daka, za mu zaɓi Kamala Harris a matsayin shugabar Amurka. Yayin da Obama ke jawabin nasa dai, an kawo rahotannin cewa 'yan sanda sun yi artabu da masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a wajen ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin, inda suka kama mutane da dama. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. Tuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce tattaunawar tsagaita wutar da ake son cimma a Gaza ta ƙunshi cikakken bayanin shirin sojin Isra'ila na janyewa daga ɗaukacin yankin Falasɗinawa. Wannan na zuwa ne kuma bayan bayanan da ke cewa a ganarwar da Mr. Blinken da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu suka yi, ya shaida masa dakarunsu za su ci gaba da kasancewa a wasu wurare a zirin na Gaza. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Bilkisu Babangida.
Kalaman da aka ba da rahoto Mr. Netanyahu ya yi sun fusata gwamnatin Amurka, inda wani babban jami'in gwamnatin ke bayyana cewa sun yi karan tsaye wa yunkurin da ake yi na ganin an tsagaita wuta a Gaza. An ambato Firaministan Isra'ila na cewa ya tabbatar da Mr. Blinken cewa dole yarjejeniyar ta zamana cewa dakarun Isra'ila za su ci gaba da kasancewa a muhimman yankunan Gaza da suka hada da akan iyakarta da ƙasar Masar. Yana mai bayyana waɗannan yankuna a matsayin muhimman kadarori ga ayyukan soji da siyasa. Kalaman da yana zuwa ne a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka ke tashi don zuwa ganawa da shugabannin ƙasashen Masar da Qatar da Amurka ke son su ja hankalin ƙungiyar Hamas da ta amince da yarjejeniyar tsagaita wutar da gaggawa. Mr. Blinken ya ce suna aiki tukuru wajen kaucewa bazuwar tashin hankalin.
Time is of the essence because with every passing day there's the danger of
Ya ce lokaci na da matuƙar muhimmanci saboda a kowace rana akwai barazanar yiwuwar bazuwar tashin hankalin a yankin. Bazuwar da muke ta aiki wajen ganin mun kaucewa tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba. Daga ƙasar Masar da Qatar mun haɗa kai a bisa wannan dalili. Muna kuma aiki ta hanyoyi daban-daban wajen ganin mun tabbatar da ganin cewa babu bazuwar tashin hankalin, tare da aikewa da saƙonnin da suka dace ga duka waɗanda ke da ruwa da tsaki da suka haɗa da Iran da ƙungiyar Hezbollah na su kaucewa ɗaukar duk wasu matakai na tashin hankali ko bazuwarsa.
To try to bring this agreement across the finish line.
Mr. Blinken ya kuma shaida wa manema labarai cewa akwai buƙatar ƙungiyar Hamas ta amince da bukatun da ke kunshe a yarjejeniyar tsagaita wutar.
Israel has now accepted that proposal. I heard that directly from Prime Minister Netanyahu yesterday.
Ya ce yanzu Isra'ila ta amince da bukatun. Na ji hakan kai tsaye daga bakin Firaminista Netanyahu a jiya. Kuma muna fata tare da tsammanin cewa ƙungiyar Hamas ita ma za ta yi hakan. Wannan shine muhimmin mataki na gaba, amma da zarar hakan ta faru, dole kuma mu kammala cikakkun aiwatar da yarjejeniyoyin da za su tafi tare da kankamar tsagaita wutar. Kuma yana da matuƙar muhimmanci cewa kowa ya yi abin da ya dace wajen tabbatar da hakan.
To make sure that we can get the implementation agreed.
Ƙungiyar Hamas dai ta ce sabbin bukatun tsagaita wutar sun yi nuni da wani abu mai kama da juyin mulki kan abin da aka amince a kai a baya cikin tattaunawar, tare da jaddada fatanta cewa shirin tsagaita wutar a Gaza zai kasance bisa yadda aka yi zaman tattaunawa a watan Yuli a maimakon duk wasu jerin zaman tattaunawar da aka yi.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To bari kuma shirin namu ya nufi Najeriya, inda rahotanni da muke samu daga jihar Sokoto ke cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da sarkin Gobir na garin Gatawa, Alhaji Isa Bawa, sun hallaka shi. A cikin wannan makon ne dai sarkin ya fito a wani bidiyo yana neman gwamnatin jihar Sokoto ta biya 'yan bindigar kuɗin fansar da suka buƙata, inda ya ce idan wa'adi ya cika ba a biya ba za su hallaka shi. Makonni 3 da suka wuce ne dai 'yan bindigar suka garkuwa da sarkin a yankin kwanar wato Maharba a yayin da yake kan hanya bayan halartar wani taro a cikin garin Sokoto. Honorable Sha'aibu Gwanda Gobir magajin garin Gobir ne kuma ɗaya daga cikin masu naɗin sarki a masarautar ta Gobir, shine kuma ya sanarwa BBC haka a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza.
To yanzu nake samun labari daga Shinkafi cewa mutanen nan sun harbe sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammadu Bawa jiya bayan la'asar. Haka nake samun labari. Wanda ya kira ni ya gaya min, na ce me tabbacin shi akan wannan? Ya ce ai an waɗanda suke shiga tsakani ana maganganu da su shine suka je don su yi confirming na yadda za a ba da kuɗin fansar da suka ce.
Bayan sun je a can ko Sububu ne ko Kuɓuta, sun iske gawar sarkin Gobir a kwance, wanda ya je ya gani din ya zo ya gaya ma shi magajin Shinkafi ga abin da ake ciki. To don haka sai ni kira shi magajin Shinkafi. Nace mai ga labarin da nake samu, ya ce eh lalle haka abin yake.
To yanzu kenan an samu karɓo gawar tasa kenan bayan kashe shin da suka yi?
A to yanzu shi abin da ai ba shi kadai ba ne, akwai wani ɗan ɗan shi Kabiru wanda aka kama su tare. To yanzu shi muke ƙoƙari mu ga idan wannan labari da aka kawo muna ya za mu yi mu karɓi gawan shi, tunda labarin ni ya zo min ne bayan ƙarfe 1:08.
Ku ba ku da wata hanya ta tantance sahihancin wannan labari sai ta hannun wasu, ba ku da hanyar da kuke magana da waɗanda suka yi garkuwa da shi kai tsaye?
So na sa wannan kanan namu shi da juna, na ce kira lambar bandit ɗin nan ya yi magana da su. Ya ce ya yi ta trying number su, ya yi ta gwadawa, ya yi ta gwadawa, bai sami number su ba. Amma jiya da safe sun kira shi wannan shugaban yan bandit wanda ya kama sarki. Suka ce ya maganan kuɗin fansa, aka ce ga suna an tanada za a kawo. Ya ce to abin da ya faru sai ya ce to a bashi shi wannan baban namu ko kanan namu, sai ya ce a bashi sarki ya yi magana da shi. Sai suka ce mai sarki ga ya can an hasa mai wuta, sanyi ya kama shi. Sai aka yi magana da ɗan shi Kabiru wanda aka kama. Aka ce Kabiru ya kuke ciki, yake ga munan don Allah a cikin rayuwarmu.
Na'am, shi Kabiru bai faɗi ko an kashe mahaifin nasu ko ba a kashe shi ba?
A'a, shi Kabiru lokacin ya ce ga sarki can an hasa mai wuta yana jin wuta.
To yanzu wani hali aka shiga a nan masarautar Gobir bayan samun wannan labari?
To wallahi muna cike da tashin hankali, kuma ina tabbata maka abubuwan da suka faru gare mu ba za mu iya kwatanta su ba ko ganin yadda suke. Illa dai a matsayinmu na musulmi dole mu ɗauki kaddara irin wannan mara kyau wadda Allah ya aiko mana da ita. Kuma sarkin Gobir muna yi mai fatan alkhairi, Allah ya sa wannan shine sanadiyar tsirai.
Honorable Shu'aibu Gwanda Gobir kenan, magajin garin Gobir a jihar Sokoton Najeriya. To daga batun kisan sarkin Gobir sai kuma wani batu na ba ta kashi da 'yan bindiga duk dai a Najeriya. Inda a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya hankula sun fara kwanciya a garin 'Yankara bayan ɗauki ba daɗin da aka yi tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga da suka yi wa garin dirar mikiya da sanyin safiya. Babu dai rahoton wanda ya rasa rai ko jikkata a musayar wutar. Ga rahoton Abdu Halilu.
'Yan bindiga sun yi gama ne a yau tun da farar safiya da jami'an tsaro a garin na 'Yan Karan na jihar Katsina. Sai dai babu wata hasara ta rayuka da aka samu. Wani mazaunin yankin na 'Yan Kara ya muni ƙarin bayani.
Gari ya waye misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9. Mutanen 'Yan Karan wa'an sun fara fita kasuwa, wa'an suna ɗan karyawa, sai muka ji ƙarar halba. Ashe barayi ne za su gitta, sai suka samu mofol masu APC ɗin nan ta ƙaramar hukumar Faskari. Sun buɗe ma wannan mota wuta, sun faffasa mata gilasai, sun faffasa mata tayoyi. A ƙarshe kuma sun yi halbe-halbe, an yi musanyar wuta tsakanin mofol da sojoji da 'yan sa kai, wanda Allah ya ba su nasara. Barayi ba su samu sa'ar harbin kowa ba, ba su kashe kowa ba, sai dai bullet da ya riƙa tasowa daga cikin daji inda suke harbuwa cikin gari, tunda cikin gari ana iya kallon barayin nan, ana iya ganin abin da suke saboda jama'a na gudu kar bullet su same su. Amma akalla an samu wajen mutum biyar a bakin titi wanda bullet ya sama. Ni da ido na na ga ƙaramin yaro a gabana, na ga ya wuce, ina hangen shi na jan kwankwaso. Mutane ke cewa harbin shi ake, ana cewa ba harbin shi aka yi ba. Ƙarshe aka je aka iske shi an harbe shi a kunkuru, aka ɗauki shi aka ruga da shi asibiti. Sauran mutanen ma su ma wanda suka ji rauni an kai su asibiti. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari amma sun kora barayin nan, ana ma tunanin cewar har sun ciwo bindiga ɗaya ko biyu.
To ko yanzu a cikin wani yanayi garin na 'Yan Kara yake? Sai ya ce.
Alhamdulillah, yanzu gari ga nan jama'a na huɗu su ana ta cin kasuwa. Daman yau kasuwa ce ta garin Yankara, mutane sun fara sakin jikinsu, amma ana ɗarɗar saboda ba mu san abin da zai biyo baya ba. Amma duk da haka mutanen mu na garin Yankara suna ƙoƙari bakin gwargwado na fito a jajirce cikin dare, saboda jajircewa ma da taimakon Allah ya ƙara sa yanzu an fi sati 2 zuwa 3 ba a shigo garin. Mutane sun tashi sun gane abin nan baya yi.
Sai da jajircewa da mai da hankali na matasa.
Daga ɓangaren hukumomi na jihar ta Katsina, na tuntuɓi Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina.
Eh, gaskiya ne an samu ɗauki ba daɗi tsakanin dakaranmu na soja da ɗan sanda da 'yan sa nan Community Watch ko da 'yan banga da su barayin daji 'yan ta'adda. Misali wajen ƙarfe 9 haka suka fito, suna da yawa, sun wajen su 100 ne ko ma fi. Sun zo kamar ramuwa ce suka zo, saboda 'yan kwanan baya an fatattake su, an kashe musu wajen mutum shidda. To su ne suka zo su ɗauka fansa, kuma duk da haka cikin yadda Allah jami'an tsaronmu suka yi ƙara korarsu, ba su kashe kowa ba. Muna nan muna bincike, amma an ce an ga sun ɗauki gawawwaki sun tafi da su.
Lamarin duhun hatsi da shuke-shuke da ya mamaye zazukan yankin ya sa 'yan bindiga na amfani da wannan yanayi domin kai hare-hare. Kawai 'yan kwanaki 3 da suka gabata, 'yan bindiga sun hallaka wani babban jami'i mai taimaka ma gwamna na Katsina tare da matar shi, inda kuma suka yi awon gaba da matar shi ta biyu, inda suke garkuwa da ita domin neman kuɗin fansa. Abu da Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Agogo a Najeriya na cewa ƙarfe 3 ne da kwata. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana, inda wata kotun koli, wato wata kotu da ke lardin Columbia a Amurka, ta yanke hukuncin umartar Ghana ta biya kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar diyar ta kai sama da dala miliyan 111. Wannan ya biyo bayan ƙin mutunta hukuncin farko da wata kotun Birtaniya ta yi a shekarar 2021 wanda ya umarci a biya wannan diya. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam daga Accra.
A ranar 26 ga watan Janairun shekara ta 2021 ne wata kotu a Birtaniya ta yanke hukuncin bayan ta gano cewa gwamnatin ƙasar Ghana ta keta ka'idojin kwangila ta hanyar kawo ƙarshen yarjejeniyar siyan wutar lantarki da GPGC a ranar 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2018. Ghana dai ta yi gaddamar cewa kamfanin wutar lantarkin na ƙasar waje ya gaza cika wasu sharaɗan kwangila ne wanda ya kai ga kawo ƙarshen kwangilar tasu. Sai dai kotun ta ki amincewa, inda ta baiwa gwamnatin Ghana umarnin biyan kamfanin na GPGC diyyar kuɗi dala miliyan 134,300 da 'yan kai wanda aka ƙididdige bisa katse biyan kuɗaɗen yarjejeniyar. Duk da yanke wannan hukunci, Ghana ta biya wani ɓangare ne kawai na kuɗin dala miliyan 1,800 da 'yan kai wanda ya bar ɗimbin ragowar bashin. Bayan yunkurin karɓar bashin da ya rage daga hannun gwamnatin Ghana bai yi nasara ba, kamfanin na GPGC ya shigar da ƙara a gaban wata kotun lardin Amurka a Columbia a ranar 19 ga Janairun shekara ta 2024 a ƙarƙashin yarjejeniyar New York babi na biyu na dokar hukunci na tarayya, inda ta nemi a karɓo bashin da ya makale. Takardun kotun dai sun nuna cewa kotun Amurkan ta miƙa wa gwamnatin Ghana sammaci a ranar 23 ga watan Janairun shekara ta 2024 ta hannun Shirley Ayorkor Botchwey, ministan harkokin wajen Ghana da haɗa kan yankuna. Haka zalika takardun sammacin sun iso Ghana a ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2024 tare da tabbatar da sa hannun an karɓe su. Sai dai Ghana ta kasa amsa wannan takarda har zuwa ranar 29 ga watan Maris na shekara ta 2024, kuma bata bayyana a zaman kotun da aka yi ba. Kotun ta yanke hukuncin cewa tana da hurumin gudanar da shari'ar bisa la'akari da yarjejeniyar New York wadda Amurka ta amince da ita, wadda kuma ta amince da bayar da shawarwarin sasantawa akan hukuncin da Burtaniya ta yanke. Yanzu dai ana sa ran gwamnatin ta Ghana za ta biya kamfanin na GPGC ragowar bashin diyar na dala miliyan 111. Duk ƙoƙarin jin ta bakin gwamnati da muka yi akan wannan lamari ya ci tura, kuma kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai gwamnatin bata ce uffan ba. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga Ganar bari mu nufi kuma jamhuriyar Nijar. Ƙasashe uku na yankin Sahel da suka haɗu ƙarƙashin ƙungiyar AES sun gayyaci shugabannin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da za su yi nazari kan yadda da gangan ƙasar Ukraine ta tallafawa ta'addanci a wannan yankin ta hanyar wata ƙara da suka shigar. Ƙasashen dai sun ce sun ɗauki matakin shari'a ne domin magance matsalar tsaro da yankin ke fama da ita da kuma ke barazana ga ci gaban yankin. Sai dai kuma masana hulɗar diplomasiya na ganin ba wani tasiri da wannan mataki zai yi. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
A madadin gwamnatocin ƙasashen uku na ƙungiyar Sahel ne ministocin da ke kula da harkokin waje na Burkina Faso, Mali da kuma Niger suka aiki da wannan wasiƙa ta haɗin gwiwa zuwa ga shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya don yintar da abin da suka kira da bayyanannen goyon bayan gwamnatin Ukraine ga ta'addancin ƙasa da ƙasa, musamman a yankin Sahel. Wasiƙar ta zayyano a cikin hujjojin da ƙasashen suka bayar.
Kalaman da jakadan Ukraine a Senegal, wanda suka ce a fili ba tare da wata tangarɗa ba ya bayyana goyon bayan ƙasarsa ga ayyukan ta'addanci na ƙasa da ƙasa, musamman a yankin na Sahel. Wasiƙar ta ƙara da cewa mafi muni shine yadda manyan jami'an Ukraine suka ba da wasu sakamako a bainar jama'a. Waɗannan bayanai waɗanda suke da matuƙar muni sun wuce iyakar tsoma bakin ƙasashen waje, wanda kuma abin zargi ne kuma tallafi ne a hukumance ba tare da wata shakka ba daga gwamnatin Ukraine kan ta'addanci a Afirka. Har ila yau, in ji wasiƙar haɗin gwiwar, waɗannan ayyukan sun zama cin zarafi ga ɗiyauci da iyakokin yankunan ƙasashen na Sahel, zaluntar ƙasashen da goyon bayan ta'addanci. Abinda masanin harkokin diflomasiya Mustapha Abdullahi ke cewa 'yancinsu ne na su shigar da ƙarar.
Ba a ba yaro kashi a hana shi kuka. Ƙasashen nan uku suna da 'yancin su kai ƙara. Ya kamata a ce an yi bincike, an ɗauki wasu masana masu zaman kansu wanda ya kamata su yi wannan bincike. To akwai abin da ake ce ma veto power. Wagga manufa wadda ƙasashen uku wannan na Sahel suka kai suna gwadi tsintsiya maɗaurin ki guda ne. To amma gare ni har yau ko da yake suna da 'yanci, sai haka African Union ita ce ya kamata tun farko ma ta yi Allah wadai da irin wannan abin da ya faru.
Sai da kuma, in ji Mustapha Abdullahi masanin diflomasiyar, ba wani sahihin sakamako da wannan ƙara za ta samu a Majalisar Ɗinkin Duniya, duba da yadda ƙasashen ba su da wani ƙarfi.
Tasirin ba wani tasiri ba za yi, ba wani sakamako ba ne mai ƙarfi domin Rasha ba su da ƙarfi sosai ga waɗancan ƙasashe na NATO wanda za su sa watakila a ce al'amarin ba za yi tasiri ba. Kwanaki masu zuwa za mu gani wani irin sakamako ne wannan abin yake badawa. Gashi kuma nan da wata ɗaya da 'yan kwanaki za a fara taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba mamaki duka wannan zance an kai shi a can wajen wannan babban taro.
Ta hakan ne kuma ƙasashen uku na AES suka kira ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da alhakin wanzar da zaman lafiya a duniya da ya ɗauki matakan da suka dace kan waɗannan ayyukan ta'addanci da ke ƙarfafa gwiwar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Afirka da kuma nuna shigar ƙasashen ƙetare masu ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a yankin Sahel.
Ta gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoton. To idan muka koma Najeriya ma dai batun 'yan ta'addan ne, inda rundunar sojin ƙasar ta ce harin sama da suka kai wato suka kai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ya yi sanadiyar hallaka manyan kwamandojin Boko Haram biyar da kuma mayakansu 35. Kakakin rundunar sojin saman AVM Edward Gabkwet shi ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba, inda ya ce jiragen yaƙin sun yi lugudan wuta a sansanin 'yan ta'addan a yankin Arina da ke kudancin Tumbus. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
Sanarwar ta ce rundunar ta kai harin ne kan 'yan ta'addan da suka yi hijira zuwa yankin daga wasu wurare da ke kusa. Ta ce hare-haren sojojin ta sama sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama da suka hada da manyan kwamandojinsu biyar da kuma yaransu 35, tare da lalata maɓoyarsu da kayan aikinsu. Ta ƙara da cewa bayanai masu inganci da aka tattara sun nuna cewa manyan 'yan ta'adda da ke wurin da aka kai harin a daidai lokacin sun haɗa da Manzir Arika, Sani Dilla wanda aka fi sani da ɗan Hausawan Jibillaram, Amir Madu, ɗan Fulani Fari-Fari da Bakura Arina Ciki. Air Vice Marshal Edward Gabkwet shine mai magana da yawun rundunar sojan saman ta Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Wayannan 'yan bindigan da aka kashe, lidodinsu da aka same su da sauran sojojinsu kuma sun fi biyar, amma dai wanda aka san cewa su ne suke jan tsoron su muka ba da sunayensu. An fara planning ɗin wannan harin tun watan da ya wuce ne, watan July, amma dai tunda an ga an samu enough information akan inda suke kai da kawowa, sai aka ce to sai ya kamata a je a bata musu gari. Inda muka saba yi kenan, kamun a je a kai hari dole sai an tabbatar ana da enough information akan inda wayannan 'yan bindigan suke boyewa, inda suke moving equipment ɗinsu, inda suke kai wanda aka ji musu ciwo. Abin da aka yi kenan, ba bambanci da wanda aka saba yi kamun yau.
To a takardan kun ce an kashe su ko kuma an raunata su, shin ba tabbacin cewa an kashe su ɗin ne?
Eh to, kin san idan kana yi wannan aikin dole ka yi hankali domin tabbatar cewa an kashe su, ka gan dole a ba da lokaci. Kin ga wannan operation da aka yi ranar 16 da aka yi wannan operation, to da sassafe nan da muka samu labarin cewa a cikin wanda aka kai harin an samu Kamar Munzir Arika da Sani Dila da sauransu a cikin wanda aka kashe.
Najeriya dai na yaƙi da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram tsawon sama da shekaru 10 da suka gabata, rikicin da ya sanadin mutuwar dubban al'umma da kuma tarwatsa sama da mutum miliyan 1 daga gidajensu. Duk da cewa gwamnatin Najeriya ta yi ikirarin karya lagon mayaƙan, amma har yanzu akan samu hare-hare nan da can a yankin na arewa maso gabashin ƙasar. A ƙarshen watan Yuli, wasu mayaka da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun kai hari a jihar ta Borno, wanda ya sanadin mutuwar akalla mutum 16. Aisha Aliyu Jafar daga sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Bari mu je ƙasar Kenya, inda ake tsare da 'yan sanda biyar kan zargin taimakawa wanda ake zargi da kashe-kashe da kuma wasu 'yan Eritrea 12 da ake zargin shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba. Collins Jumaisi Khalusha dai da sauran mutane 12 sun tsere daga inda ake tsare da su a ofishin 'yan sanda da ke birnin Nairobi ta hanyar yanke wayar da aka kewaye wurin da ita. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Masu gabatar da ƙara sun buƙaci ƙarin kwanaki 14 don gudanar da ƙarin wasu bincike game da batun. Lamarin da ya faru ne a ranar Talata lokacin da Collins Jumaisi Khalusha, wanda aka ba da rahoton ya amsa laifinsa cewa ya hallaka mata 42 da suka hada da mai ɗakinsa, ya yi ɓatan dabo daga ofishin 'yan sanda. Amma daga bisani lauyan Mr. Khalusha ya ce an tursasa masa ne furta waɗannan kalamai. An kuma gano tserewar waɗanda ake tsare da su ɗin lokacin zagayen da aka saba yi a kullum lokacin karin kumallo, inda jami'an 'yan sandan suka gano cewa duka sun yi layar zana. Manyan jami'an 'yan sandan da suka ziyarci wurin sun nuna cewa binciken farko sun tabbatar da cewa tserewar an tsara ta ne a cikin gida. Khalusha mai shekaru 33 da farkon fari an fara tsare shi ne bayan gano wasu gawawwaki da aka daddatsa a wani wurin fasa duwatsu a birnin Nairobi. Mutanen da aka hallaka masu shekaru daga tsakanin 18 zuwa 30 an yi musu kisa iri ɗaya ne a cewar rundunar 'yan sandan. An kuma shirya cewa Khalusha zai bayyana a gaban kuliya a ranar Juma'a. Mahukuntan da yana ta yin kira ga jama'a da su fito su sanar da duk wasu bayanai da za su iya taimakawa wajen yin farautar mutane 13 da suka tsere.
A gaida Bilkisu Babangida. To hukumomin lafiya a ƙasar Thailand kuwa sun ce an kwantar da wani mutum a asibiti da ke fama da sabuwar cutar nan mai haɗarin gaske, wato ƙyandar biri. Bature mai shekara 66 da ya isa ƙasar Thailand a makon da ya wuce bayan balaguran da ya a Afirka. Ga rahoton Aisha Idris.
Hukumomin sun ce an keɓe mutumin yayin da ake gwaje-gwaje domin tabbatar da irin nau'in cutar da yake ɗauke da ita. Yayin jawabi ga manema labarai a Bangkok, shugaban sashen daƙile bazuwar cututtuka na Thailand, Thongchai Kiratihattanyakorn, ya ce suna sa ran samun sakamakon gwaje-gwajen nan da ranar Juma'a. Ya ce, "Ba mu zo wannan taron manema labaran don mu tabbatar muku ko mara lafiyan na ɗauke da nau'in cutar ƙyandar biri na Clade 1b ba. Ana zargin wannan mara lafiya na ɗauke da ita ne kawai, amma babu tabbacin yana da nau'in na Clade 1b. Jikin nasa da sauƙi, babu wasu alamu masu tsanani tattare da shi." Cutar ta ƙyandar biri ta yi sanadiyyar mutuwar mutum sama da 500 a bana. Sannan a ranar Alhamis da ta gabata, ƙasar Sweden ta bayar da rahoton ɓullar nau'in cutar mafi haɗari karon farko kenan da aka samu cutar a wajen nahiyar Afirka.
Ta gaida Aisha Idris.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikaya ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To madalla, kafin mu sallama, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com za ku samu ƙarin bayani kan 'yan bindiga sun kashe sarkin Gobir Isa Bawa bayan garkuwa da shi. Akwai kuma shafinmu na kai tsaye da ke kawo muku abubuwan da ke faruwa a Najeriya da Afirka da ma wasu sassa daban-daban na duniya. Akwai kuma labarin wasanni da ke cewa Najeriya na dab da naɗa sabon kocin Super Eagles. A cikin shirin kuma kun ji rundunar sojin Isra'ila ta kashe babban jami'in ƙungiyar Falasɗinawa ta Fatah, wato Khalil Al-Maqda a harin da suka kai kudancin Labanin. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa shi, Fatau Muhammad ya sada ni da ku a gaita sauran abokanan aiki. Badriya Tijani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.